A yau 12 ga watan Yuni, irin wannan rana a kowace shekara Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar dimokuraɗiyya.
Tarihi ya nuna ranar 1 ga watan Janairu a shekara ta 1914 Baturen Ingila wato Lugard ya sanya wa takardu hannu don haɗe sashunan ƙasar nan don zamowa dunƙulalliyar ƙasa guda. Wanda bayan shekaru 46 ƙasar ta samu 'yancin kanta. Budurwar Lugard wato Flora Shaw, wanda daga baya ta zama matarsa, ita ce wadda ta ba wannan yanki suna zuwa Najeriya.
Najeriya ta samu 'yancin kai wato independence a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 1960. An yi yaƙin basasa a shekarar 1967 zuwa shekarar 1970. Bayan haka Najeriya ta sauya tsakanin gwamnatocin farar hula da aka zaɓa, mulkin soja, har sanda ta samu ingantacciyar dimokuraɗiyya a shekarar 1999.
Najeriya ita ce ƙasa ta bakwai mafi yawan jama'a a Afirka, kuma ita ce ta bakwai mafi yawan al'umma a duniya baki ɗaya, wanda ke da kimanin mutane miliyan 2.6 da ke zaune a ƙasar. Najeriya ita ce ƙasa ta uku da ke da yawan matasa a duniya, bayan Indiya da China, tare da sama da miliyan 90 na al'umma waɗanda suke 'yan ƙasa da shekara 18.
Shekara 24 kenan da fara mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Shin daga samun 'yancin kai zuwa fara demokuraɗiyya har ila yau kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Wasu 'yan ƙasar suna ganin lallai kwalliya na biyan kuɗin sabulu idan aka yi duba da yadda ƙasar take a hannun Turawan mulkin mallaka a lokacin baya zuwa yanzu da take da cikakken 'yancin kanta. Wanda a lokacin baya 'yan Najeriya sun kasance tamkar bayi ne a wurin Turawan Burtaniya, a yanzu kuma suna iya yin duk wani abu da ƙasashe masu cikakken 'yanci suke yi.
Ɗaya ɓangaren kuwa suna ganin an ƙara samun koma baya ne, ta yadda kullum tattalin arzikin ƙasar ke ƙara taɓarɓarewa. Babu cikakken tsaro, babu tsayayyar wutar lantarki, babu ingantattun hanyoyin sufuri, da kuma yadda ɓangaren ilimi ke ƙara samun koma baya, da kuma sauran abubuwa makamantansu na musamman. Idan muka yi la'akari da ƙasashen da suke da maƙwabtaka da ƙasa Najeriya, waɗanda suka samu 'yancin kai kusan a lokaci guda.
A ɓangaren ilimi kuwa, ko a shekarar da ta gabata an ga yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da jadawalin cewa Najeriya tana kan gaba a ƙasashen da suke da yara wanda ba sa zuwa makaranta.
Ko a shekarun da suka gabata an ga yadda ilimin jami'a wato makarantar gaba da sakandare ta samu koma baya a sassa daban-daban na ƙasar, wanda wasu suka ba da laifin ga malaman jami'o'i, wasu kuma suka ɗaura alhakin akan gwamnati.
Wasu 'yan ƙasar suna ganin tun daga shekarar 1999 da aka fara mulkin demokuraɗiyya a Najeriya ake magana akan wutar lantarki, ingantaccen ruwan sha, samar da hanyoyin sufuri, amma har yau kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Shin da ku masu kallo da sauraro, sarakuna, malaman addini da ni Maryam Umar da nake magana, wace irin gudunmawa muke bayarwa wajen ganin an samu ci gaban demokuraɗiyya mai ɗorewa a ƙasar nan?
Ni Abdulrashid Rabi'u Rigasa nake cewa Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasar nan da kuma dawwammamen zaman lafiya.
Wannan saƙo ne daga tashar Salinga TV da kuma Salinga Radio.